Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai da Diyam ta gama da Sadauki sannan ta zauna ta kira Ina ta gaya mata labarin zancen fitowar Sagir. Ina ta yi murna sosai ta ce Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa ƙarshen wahalarsu kenan. Shi kuma Sadauki Allah ya saka masa da alkhairi. Diyam ta ce amin. Ina ta ce bari in kira gidan Alhaji Babba in yi musu albishir. A ranar zance ya zagaye family zuwa washegari kaf 'yan uwa suka fara kiran Diyam suna confirming da gaske Sagir zai fito. Ranar da aka kama Kabir kuwa Hajiya Babba har gidan Diyam ta zo ta yi mata godiya ita da sister ɗinta. Hawaye fal idonta tana ta ba ta haƙuri dangane da rashin kyautatawar da suka yi mata a baya. Diyam ta cika su da abin arziki kuma ta nuna musu babu komai, ai yi wa kai ne. Sun so ganin Sadauki su yi masa godiya amma ya ƙi fitowa ya ce a ce musu babu komai. Ranar da Sagir zai fito Friday kenan, a ranar Sadauki ya ce da Diyam ta shirya tare za su je. Daga gidan su gidan Inna suka fara zuwa suka ɗauki Subaya sannan suka tafi prison ɗin. Suka yi parking a tsallake, Sadauki ya ce musu su zauna a mota ya shiga shi kaɗai. Bayan ya tafi Subaya ta ce Mommy, nan prison ce ai. Diyam ta ce i, inda Daddy yake i. To Mommy mu shiga mana mu ma mu gan shi. A'a ba shiga za mu yi ba Subaya. To Mommy, mai uncle ya shiga zai yi a ciki? Sai kuma ta buɗe ido ta ja numfashi ta ce zuwa yayi ya fito da shi. Dama ya gaya min zai fito da shi. Mommy, ki buɗe min ƙofa in je gurinsu. Diyam ta riƙe hannunta sai kuma ta yi murmushi ta ce Subaya, uncle zuwa yayi ya fito da Daddy. Amma ki yi zamanki a mota tunda uncle bai ce ki fito ba. Yanzun za ki gan sun fito tare. Subaya ta haƙura ba ta fita daga mota ba amma kuma ba ta zauna ba. In ta leƙa ta wancan window ɗin sai ta dawo ta leƙa ta wannan. In kuma ta ga motsi a bakin ƙofar gurin sai ta fara tsalle. Sai ta ga ba su ba ne ba. Daga baya da ta gaji sai ta kwanta a back seat tana kuka wai sun ƙi fitowa. At last sai ga su sun fito. Sadauki ne ya fara fitowa tare da waɗansu mutum biyu waɗanda Diyam ta gane matsayin lawyers ɗinsa. Sai kuma Sagir ya fito tare da wani wanda ya tsaya yana ta yi masa bayanai. Har su Sadauki suka ƙaraso mota. Mutanen suka yi masa sallama suka tafi sannan wancan ma ya yi wa Sagir sallama ya tafi. Diyam ta zauna tana kallon shi ta cikin motar. Ya yi baƙi sosai ya kuma rame sosai amma wannan kyawun yana nan sai dai babu gayun kuma shekaru sun fito sosai a fuskarsa. Har da string of furfura a gashinsa. Ta gane kayan jikinsa su ne kayan da yake sanye da su ranar da aka kama shi a airport. She can remember yadda ya fito daga arrival cikin yana taku ɗai-ɗai yana jin duniya duk a tafin ƙafarsa. Ga kyakkyawar Fauziya a gefensa. But yanzu da ta kalle shi ba ta ga komai daga cikin characters ɗin wancan Sagir ɗin ba. Sadauki ne ya knocking a tagar da Subaya take, ta ɗago tana kallonsa sai ya ce Subis, ga Daddy nan. Ta miƙe da sauri ta kalli ƙofar prison ɗin tana hango shi sai ta kama kokawa da handle ɗin motar. Sai Diyam ta buɗe mata central lock tana dariya. Ai kuwa nan take ta buɗe ta fice daga motar a guje. Diyam ma ta buɗe ta fito tana cewa careful Subaya, akwai titi fa. Daga tsallake Sagir ya hango fitowarta ya kuma lura da yadda ta taho kan titi da gudu. Don haka sai shi ma ya taho da sauri gurinta zuciyarsa tana bugawa. A tsakiyar titi suka haɗu, ya ɗaga ta sama amma sai ya kasa juyi da ita. Ya sauke ta yana haki ya ce kin yi girma Subaya, Daddy kuma ba shi da ƙarfi. Sai ta rungume shi tana murmushi. Ya kama hannunta suka ƙarasa tsallaken titi zuwa inda su Diyam suke a tsaye. Unintentionally hannun Diyam ya sauka a kan cikinta tana kallon Sagir sai ta ga ya kalli cikin. Sai kuma ta yi sauri ta ɗauke hannun tana sunkuyar da kanta. Ya yi murmushi takaici ya ce amarya. Sai ta gaishe shi ya amsa ya ce a sake min godiya gurin Mr. Abacha. Na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Ta gyaɗa kai a hankali ta ce amin tana kallon Sadauki wanda yake ta danne-danne a waya kamar baya jin me suke cewa. Sai ta kalli Sagir ta ce congratulations, Allah ya kiyaye gaba. Daga haka ta buɗe mota ta koma ciki. Sadauki ya ɗago kansa yana kallon Sagir ya nuna masa mota ya ce bismillah, sai mu ajiye ka a gida ko? Sai Sagir ya kalli Diyam ya haɗiye wani ɗaci a ransa. Ya girgiza kai ya ce no, thank you, kar in takura muku, maybe akwai inda za ku je. Bara in hau napep kawai. Sadauki ya ɗaga kafaɗa kawai sai ya tare masa napep ɗin ya kuma biya kuɗin. Sannan ya yi wa mai adaidaitan kwatancen sabon gidan Alhaji Babba, tunda Sagir ɗin bai sani ba. Sagir ya ce da Subaya za ki bi ni gidan Alhaji? Ga mamakin su sai ta kalli su Diyam ta kuma kallon sa sannan ta girgiza kai ta ce no, Anty Asma'u ta ce yau Uncle Bassam zai zo, kuma na ba shi saƙon abubuwa da zai taho min da su in zai zo. Ka ga kar ya zo bai same ni ba. Sadauki ya buɗe ido ya ce, Subis akwai zarar magana, sai ka ce wata babba. Sagir ya murmushi yana kallon inda Diyam take. Ya ce, gado ta yi ai. Har a daidaitan zai ja sai Subaya ta ce, Daddy, zan kawo maka ziyara gidanka. A tsanake suka bar gurin, kowa yana lissafe-lissafe a zuciyarsa. Sai can sannan Sadauki ya ce, ba zan ba shi aiki ba kamar yadda kike buƙata. Ba na son drama. Na fi son sa a nesa da mu. Ba ta ce komai ba, ya ci gaba. Amma zan yi masa ƙoƙari ya samu kuɗinsa na gurin Kabir. Diyam ta yi sauri ta kalle shi ta ce, kuɗinka dai, ai kuɗinka ne. Ya girgiza kai ya ce, na yi signing takarda cewa na bar masa kuɗina da ya ɗauka. So, legally yanzu kuɗinsa ne ba nawa ba. I have already talked to my lawyers. Za a siyar da kadarorin Kabir. Maybe za a samu part of kuɗin, amma na san ba za a samu gaba ɗaya ba. Diyam ta ji daɗi sosai a ranta, tana yabawa kyawun zuciyar Sadauki. Kamar yadda ya gaya mata, shi wuta ne da ƙanƙara, duk da wanda ka zo da shi za a tarye ka. Ta yi masa godiya sosai sannan ya ce, kin san wani abu? Ni da Sagir muna kamanceceniya. Ta buɗe ido don ita bata ga haɗinsu ba bayan kasancewarsu musulmai kuma Fulani. Ta ce, ta yaya? Ya ce, kin gani da shi duk only sons ne a gurin iyayenmu. Kuma iyayenmu suna son mu sosai. Sannan sun nuna mana soyayya a mabambantan hanyoyi. Dukkaninmu iyayenmu sun ba mu kuɗi. The only difference is yadda muka yi da kuɗin da suka ba mu. Sannan kuma duk muna son ki. Ya faɗa yana kallon ta. Ta yi saurin girgiza kanta ta ce, ban da shi. Ya ce, har da shi. Na ga hakan a cikin ƙwayar idonsa yanzun da yana kallon ki. Ta yi saurin kawar da maganarta ta hanyar cewa, kuma duk ku biyun kuna da ƙanwa mai suna Murja? Ya yi dariya ya ce, ni ƙanwata Murjanatu sunanta ba Murja ba. Kuma ni na fi son ƙanwata. Ta ce, ita kuma duk duniya gani take yi ka fi kowa ƙinta. Sagir ya juyo yana kallon su baya yana kallon Sadauki. Ya kama hannunta ya buɗe mata ƙofa ta shiga mota, sannan shi kuma ya zagaya ya zauna kusa da pregnant Diyam. Ya yi sauri ya rintse idanunsa tare da dafe kansa, yana jin hawaye na zuwa idonsa. Bai ɗauka har yanzu Diyam tana da gurbi a zuciyarsa irin haka ba. Ya ɗauka ba zai ji komai ba in ya ganta, musamman saboda ƙoƙarin da Mr. Abacha ya yi masa. Amma ita zuciya ba ta da linzami, dole ya ja baya da su ya daina ganin su, ko kuma abin da ya ji ɗin yana da alaƙa da yadda Diyam ɗin ta zama, irin kyawu da cikar halittar da ta yi. Wai hakan na nufin da a ce ya kula da ita tsawon shekarun da suka yi a tare, da irin haka za ta zama, kuma maybe da za ta so shi. Lallai gaskiyar Hausawa da suka ce tun ranar gini tun ran zane. Shi kuma nasa ginin ya bushe, dole sai dai ya haƙura da zanen ko kuma ta sake sabon gini, sabon ginin wata rayuwa. Wannan wata tambaya ce for another time. Maganar da Subaya ta faɗa ta dawo masa a zuciyarsa. Zan kawo maka ziyara gidanka. Wane gidan? Shi fa yanzu ko gidan kansa ba shi da shi, wa yake ma maganar gida? Shi ko ƙwandala ba shi da ita, ba shi da komai sai freedom ɗinsa. Kuma ya ɗauki ‘yancin nasa ya zama another chance ɗinsa a rayuwa. Chance ɗin kuma da insha Allahu zai yi amfani da shi sosai, yanda har sai mutane sun yi mamakinsa, yanda har sai iyayensa sun yi alfahari da shi. Iyayen da a wancan lokacin ya wofantar da wulaƙanta, abin da yake tunanin shi ne dalilin zuwansa. Inda ya je ba wai Diyam ba. Maganar Mai Napep ce ta dawo da shi hankalinsa, ya ce, yallaɓai, mun zo. Ya leƙo da kansa yana kallon gurin ya ce, nan ne? Mai Napep ya ce, nan ne dai ya yi min kwatance. Ya ce Ja'in layin shago 9, ga shi nan kuma har mun kusa fita daga layin. Tunda mun fara hango diga. Sai dai ka sauka ka tambaya. Sagir ya sauka yana kallon gurin. Mai adaidaitan ya miƙo masa 500 ya ce, 2,000 ya bani, ga 500 ka sha ruwa kai ma. Sagir ya karɓa har da yi masa godiya. Sannan ya tafi gurin wasu mutane su uku da ya hango a ƙasan bishiya ya gaishe su. Ya ce, don Allah tambaya nake, gidan Alhaji Babba. Bai daɗe da dawowa unguwar nan ba. Duk suka ce ba su sani ba. Ya yi gaba ya ci gaba da tambaya amma babu wanda ya sani. Sai ya juyo ya fara retracing ta inda suka shigo, yana yi yana tambaya. Ga rana, ga shi dama jikinsa duk babu ƙarfi. Da ƙyar ya samu wanda ya ce inda aka yi biki watannin baya. Da sauri Sagir ya ce i. Sai aka haɗa shi da yaro suka koma can inda ya baro, suka je har gaban wani gida. Sannan yaron ya nuna masa ya juya. Ya tsaya yana kallon gidan. A tsawon rayuwarsa bai taɓa tsammanin duniya za ta yi juyawar da har nan gidan zai koma shi ne gidan baban shi ba. Gidan ma kuma gidan haya. Gidan hayar ma kuma Diyam ce take biya masa. Ya shigo sauro ya yi sallama, Hajiya Yango ta fito daga Wani guri da ya ga kamar kicin tana amsa sallamar, hannunta riƙe da wuƙa tana goye da wani yaro da bai sani ba a bayanta. Ta yarda wuƙar tana kiran sunan Alhaji. Alhaji ya fito, Hajiya Yalwati ta fito, sai ga yaran gidan su ma sun fito daga wani ɗaki duk suna bin sa da ido. Shi ya ƙarasa shigowa ya tafi gaban mahaifinsa ya durƙusa, amma sai ya kasa gaishe shi sai kuka ya ƙwace masa. Alhaji ya sunkuya gabansa ya jawo shi jikinsa ya rungume shi, shi ma yana hawayen ya ce, "Ban san yau za su fito da kai ba Sagir, da ko ba zan iya zuwa da kaina ba, da sai in gaya wa mahaifiyarka ta je ko ta tura a je a taho da kai." Sagir ya goge hawayensa ya ce, "Mr. Abacha ne ya je ai, da shi da Diyam da Subaya." Ya faɗa yana jin ɗacin zuciyarsa. Ɗazun yana dawo masa. Alhaji ya ce, "Madalla da su, Allah ya yi musu albarka ya ji ƙan Usman." Nan fa gida ya ruɗe da murnar dawowar Sagir. Don ma yanzu duk yaran babu saura kaɗan. Hajiya Babba ce ta kama shi ta kai shi ɗaki, Hajiya Yalwati kuma ta ɗora masa ruwan wanka. Alhaji kuma ya aika aka siyo masa nama da lemo kafin a gama abinci. Babu laifi suna cikin rufin asiri. Duk da cewa Alhajin har yau bai kuma gwada kasuwanci ba, amma matansa suna 'yan sana'o'insu. Sannan 'ya'yansa mata da suke aikin gwamnati suna ƙoƙari gurin taimaka masa sosai. Haka ma surukan gidan, lokaci zuwa lokaci sukan aiko musu da kayan abinci ko kuma sutura. A ɗakin Hajiya ya huta naman da Alhaji ya siyo masa, sannan ya yi wanka ya canza kaya zuwa wanda Hajiya ta ajiye masa a kan gado. Sai ta kunto yaron bayanta ta miƙa masa. Kallo ɗaya ya yi masa ya san waye, sai kawai ya ajiye a gabansa ya sunkuyar da kai. Ta ce, "Sunan babanku ne da shi, Jawad ake ce masa." Yaron ya rarrafa da sauri ya bi bayan Hajiya yana kuka, alamar bai san shi ba. Ɗakin da yake soro wanda kuma yake da ƙofa a waje shi dama Alhaji ya sa aka gyara tun sanda ya ji labarin dawowar Sagir gida. Aka shimfiɗa kafet aka saka katifa, wardrobe da kuma standing fan. Nan ne ya koma ɗakin Sagir. Kwanan Sagir 5 ya warware duk da dai babu inda yake fita sai 'yan uwa da suke ta zuwa yi masa murna. Ina ma ta zo ita da Asma'u da Subaya. Suka kuma bar Subaya a nan ta yi weekend tare da mahaifinta da kakanninta. A ranar ne Alhaji ya kira shi ɗakinsa suka zauna ya ɗauko wata leda ya miƙo masa. Sagir ya karɓa ya buɗe sai ya ga kuɗi a ciki ya zaro ido. "Alhaji, kuɗi, kuɗin mene ne wannan?" Alhaji ya ce, "Kuɗina ne, sauran kuɗin gidana ne da kuma abin da na samu daga gadon Usman. Su nake ta ajiye da su da niyyar duk ranar da Ubangiji ya sake baka dama a rayuwa, ya saka ka fito daga prison, ni ma zan sake baka dama in baka su ka yi jari." Sagir ya yi saurin girgiza kansa hawaye na bin idonsa ya ce, "Alhaji, kar ka yi haka. Ka bani kuɗi sau ba adadi ina salwantarwa. Kai ma kana buƙatar kuɗin nan Alhaji, kana da iyali kai ma. Ka riƙe kuɗinka. Alhaji, ka kula da kanka da matanka da ƙannena." Alhaji ya ce, "Da wane ƙarfin Sagir? Ni ai tawa ta ƙare. Ƙarfina ya ƙare, don haka kai na ɗora wa wannan nauyin, ka juya wannan kuɗin ka kula da kanka sannan ka kula da ni da iyayenka da ƙannenka kuma ka ci gaba da kula da su ko bayan raina ne." Sagir ya karɓi kuɗin ya riƙe yana jin nauyi a zuciyarsa. Anya kuwa akwai soyayya sama da ta iyaye? Alhaji ya ce, "Akwai kuma wata magana da nake so mu yi. Ina so ka kawo ƙarshen rashin jituwar da take tsakanina da ɗan uwana. Ina so ka auri Suwaiba." Ya ɗago kai yana kallon sa, Alhaji ya gyaɗa kai ya ce, Alhaji ya ce, "Ta inda ake hawa ta nan ake sauka, tunda kuka ɓata, don haka ku za ku gyara." Sai Sagir ya ji Fauziya ta faɗo masa a ransa. Bayan ya ba ta takardarta sun rabu, daga baya sai ta koma tana gaya masa cewa tana da cikinsa. Ta kuma ce za ta haifi cikin za kuma ta jira shi as long as ba ta sami miji ba har ya fito, sannan kuma yana da sha'awar mayar da ita. Bayan ta haihu kuma ta kai masa bebin ya gani. And after seeing Subaya riƙe da hannun Sadauki, baya jin zai kuma barin wata 'yar tasa a wani gidan. Don haka in dai Fauziya ba ta yi aure ba to sai dai ya haɗa su ita da Suwaiba. Wata ɗaya bayan nan Diyam ta zo yi musu sallama za ta koma Oxford, England. Washegarin zuwanta kuma alert ya shigo masa. Ya buɗe ido yana kallon kuɗi cike da mamaki ya tafi da sauri ya nuna wa Alhaji. Alhaji ya yi murmushi ya ce, "Diyam ta gaya min jiya kuɗin da Kabir ya gudu da su ne aka dawo maka da su. Zaɓi kuma ya rage naka ka san me za ka yi da su." Abin da Sagir ya fara yi shi ne ya ɗauki kuɗin da Alhaji ya ba shi ya sayi gida madaidaici amma mai kyau, ba shi ne ya tare a gidan ba. Alhaji Babba da iyalansa ne suka tare. Sai kuma ya sayi ƙaramin fili a kusa da gidan a matsayin nasa. Sai in zauna a kusa da ku yadda zan fi jin daɗin kulawa da ku. Next sai ya je har gidan Kawu Isa ya durƙusa ya ba shi haƙuri sannan ya nemi ya ba shi auren Suwaiba. Sai kuma ya tafi gidan su Fauziya ita ma ya nemi aurenta. Amma dukkansu ya ce sai shekara mai zuwa idan ya samu nutsuwa sosai. Daga nan sai ya tafi kantin Kwari.
Tsofaffin shagunan Alhaji waɗanda wuta ta cinye babu komai sai ginin, shi ma ginin duk ya mutu. An sace kwanukan, cikin kwanaki kaɗan ya tayar da ginin su. Ya yi komai, ya saro kayan duk da ya san Alhaji yana sayarwa a da, da kuma kayan da ya san zamani ya zo da su ya zuba a ciki. Sannan ya nemo tsofaffin yaran Alhaji waɗanda suke kular masa da shagunan a da, ya dawo da su don su suka san kan kasuwa. Shi kuma ya zauna cikinsu don shi ma ya fahimci harkar. Watanni kaɗan abubuwa suka warware wa Sagir, ya haɗa kuɗin neman aure ya kai gida biyu, aka saka masa rana watanni 8 masu zuwa za a yi duk a tare. Sannan ya fara ginin gidansa a hankali. Gidan da yake da yaƙinin zai zamanto tushen sabuwar rayuwa a gurinsa. A lissafin Sadauki so ya yi in sun bar Najeriya su fara tafiya Canada su yi kwana 2 tukunna. Amma Diyam ta tubure masa ita ba ta son zuwa. Ya gane abin da ya sa ba ta so, ita kunya take ji ake ganin ta da ciki. Ya yi dariya, to wai ke ban da abinki, ni fa ban ga abin kunya a nan ba. Kowa ma fa yana yi. Ta juya masa baya tana kallon Subaya a cikin swimming pool ta ce, kuma kawai sai in je gida in yi ta yawo da ciki suna kallo na. Ya ce, baiwar Allah, idan ba ki je da ciki ba in kika haihu dai, ai dole za su gan ki da ɗan ko? Ko shi ma cewa za ki yi ba ke kika haifa ba. Ta ce, ai kuwa in na je gidan da baby to har in bar garin ba zan ɗauke shi ba. Ya riƙe baki, to waye zai yi feeding ɗinsa? Ta ce sai ya sha madara ya kwanta a kan calm bed. Sai ya sha madara ya kwanta. A kan bed ɗin da yake zaune a kai ya rufe ido ya ce, you are impossible Diyam. Ke Fulatancin kamar a kanki ya ƙare. Ya sake cewa ki yi addu'a to kar a saka bikin su Fanna kafin ki haihu. Sai mu ga yadda za ki yi da cikin a gurin biki. Ta yi saurin cewa Allah ya kiyaye, insha Allahu sai na haihu. Sai ta jawo kujerar da take kai kusa da shi ta yi tagumi. Ta yi tagumi tana kallon sa, ya buɗe ido yana kallon ta ya ce, what? A hankali ta ce, I want to kiss you, kuma Subaya tana kallon mu. Ya ce, oh, a wannan ɓangaren kam kin ajiye Fulatancin ko? Sai kuma ta rufe ido tana dariya. Addu'ar Diyam dai ba ta karɓu ba, don suna komawa makaranta aka saka ranar bikin su Sa'adatu, kuma wata 2 kaɗai aka saka. Ma'ana cikin Diyam yana da wata 8 kenan za a yi bikin. A dole Diyam ta taho Maiduguri lokacin bikin da ƙatoton cikinta, Sadauki yana ta yi mata dariya. Amma sai ta matse ta shiga harkokin bikin. Sosai ta riƙe role ɗinta na matsayin babbar yaya, da ita aka yi shawarar komai, da ita aka sayi komai. Wani abun ma in ana nema sai mama ta ce a zo wajen Diyam. Su Inna da Mama da Asma'u ma duk sun zo gurin bikin, sun kuma kawo wa amare gift sosai. Har sai da maman su Murjanatu ta ce kayan nan anya ba su yi yawa ba Amina. Aka ɗaura aure aka kai amare gidansu. Sa'adatu ta auri Aminu an kai ta Abuja. Falmata kuma Saifullahi mutumin Kano amma mazaunin Canada. Don haka can za su koma. Fanna kuma ta auri cousin ɗinta Almustapha, za su zauna a nan Maiduguri. Amma za ta zauna a gurin su Diyam ta ƙarasa karatunta. Bayan su Diyam sun koma England sai hankalinsu ya koma kan haihuwa. Sadauki yana ta rawar kai, duk zuwa asibiti tare suke yi. Don kuwa ya ga namiji ne zai duba ta sai ya ja abarsa su bar asibitin. Twins ne kamar yadda Sadauki yake ta addu'a. Diyam ta yi tunani sai ta ga cewa ba za ta iya tuno yadda haihuwa take ba tunda ba ta yi labour a haihuwar Subaya ba. Haihuwar twins kuwa ba za ta iya tuna yadda abin ya kasance ba. Don haka sai ta shiga maternity classes, a nan ta fahimci komai, ta kuma yi browsing wasu abubuwan ta sake fahimta. Abin da take tsoro guda ɗaya shi ne shigar Sadauki gurinta in tana labour. Ta san kuma za a ba shi option ɗin shiga, kuma ta san zai shiga ɗin, sannan ta san in dai ya shiga sai ya hargitsa daga ita har mai karɓar haihuwar. Kuma in ya ga wahalar da ake sha a gurin haihuwa sai sun yi rigima kafin ya bar ta ta samu wani cikin. Ta kuma san yadda yake son 'ya'ya, don haka ta yanke shawarar yi masa dabara yadda ba za ta haihu a gabansa ba, saboda ta haifa masa 'ya'ya as many as yadda Allah ya ba su. Sai da ta fara jin alamar labour da daddare sai ta ƙi nuna wa Sadauki, da safe kuma sai ta yi pretending as bacci take yi har ya gama shiryawa a hankali don kar ya tashe ta. Ya zo ya mata kiss ya fita. Sai bayan fitarsa sannan ta tashi ta ɗauko jakar tafiya asibitinta, wadda already ta riga ta shirya. Ta kuma yi driving kanta zuwa asibitin, sai da ta je suka auna ta suka kuma tabbatar mata da cewa haihuwa za ta yi. Sannan suka ba ta ɗaki suka kuma nemi su kira mijinta amma ta hana su, ta ce sai ta haihu tukunna. Ta sha wahala ba kaɗan ba, Sadauki ya sha kira kamar sunansa zai ƙare. Ta kuma yi nadamar ƙin gaya masa, don da yana kusa ko ganinsa in ta yi za ta ji daɗi. A haka har Allah ya sauke ta lafiya ta haifi namiji first. Sai da ta huta sannan labour ya sake dawowa ta haifi mace. Ana miƙo mata su ta ga fuskar babansa amma fatarta. Sai dai namijin bai kai macen haske ba.
Sai da aka gama gyara ta, aka kuma gyara babies ɗin, ta kuma ɗan yi bacci kaɗan ta huta. Sannan ta ce su kira shi. 30 minutes after kiran nasa, sai ga shi ya shigo asibitin. Hakan ya sa Diyam ta tabbatar da cewa ya yi breaking every traffic rule a hanya saboda sanin nisan asibitin daga ofis ɗinsa. A rikice ya buɗe ƙofar ɗakin da aka nuna masa ya shiga. A tsaye ya ganta a gaban window ta juya masa baya. T-shirt ɗinsa ce a jikinta wadda ta kawo mata har zuwa rabin cinyarta. Gashin kanta a barbaje. Wani ya sauka a bayanta, wasu a kan kafaɗunta, wasu kuma sun zubo kan ƙirjinta. Diyam ya faɗa cikin sarƙewar murya, ta jiyo tana kallonsa. Hannunta riƙe da jariri tana rocking a hankali. Fuskarta da faffaɗan murmushi. Ya ƙaraso cikin sassarfa ya jawo ta jikinsa ya rungume ta. Ya ce, "Kar ki sake aikata min abin da kika aikata min." Ta kwantar da kanta a kan ƙirjinsa ta ce, "I'm sorry, my lion, ba na son in tayar maka da hankali ne." Ya ce, "Kin san tashin hankalin da na ji kuwa? Kin san da yadda na zo asibitin nan kuwa? I thought ƙarya suke yi min da suka ce lafiyarki ƙalau. I thought ba za ki iya haihuwa ba tare da ni ba." Ta ce, "I miss you sosai, na yi ta kiran sunanka." Ya ɗan yi dariya yana ɗago fuskarta da hannunsa ɗaya, ta ji kunya ta mayar da fuskarta ƙasa. Ta zaunar da shi a kan kujerar da take ɗakin, ta miƙa masa bebin hannunta, ya ɗan leƙa cikin diaper ɗinsa. Fuskarsa kamar za ta yage don murmushi. Ta ɗauko ɗayar da take bacci a kan gadonsa ta miƙa masa, ita ma ya riƙe su hannu bibbiyu, in ya kalli wannan sai ya juya ya kalli wannan. Ya kasa tantance wanne ne ya fi kyau a cikinsu. Ya yi musu addu'a yana tsaye a gabansu tana kallon su, sai ta fara buga ƙafa cikin shagwaɓa. Ya ɗago kai yana kallon ta cikin alamar tambaya, sai ta ce, "Ni a ina zan zauna? Sun tare min a gurin zamana." Ya ɗaga babies ɗin da sauri ya ce, "Zo ki zauna a kan cinyata." Ta tafi ta zauna tana karɓar ɗaya ta riƙe ta da hannunta, ɗayan hannun kuma ta zagayo wuyansa da shi. Sun jima a haka suna kallon kyautar da Allah ya musu sannan ya ce, "Baffa ne da Umma, ba ki ga yadda suke ta ƙoƙarin riƙe hannun juna ba?" Diyam ta yi dariya ta ce, "Babu ruwana, sai na gaya wa Inna." Ya yi murmushi ya ce, "So kike ta biyo ni da muciya?" Suka yi dariya a tare, sai ta kwantar da kanta a wuyan shi. Shi kuma ya yi kissing forehead ɗinta tare da sauke ajiyar zuciya a hankali ya ce, "Alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah da ya bani ikon kammala wannan littafi lafiya. Allah ya ƙara salati ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya sa muna da rabon ganinsa baki ɗaya.
Sannan muna muku albishir dangane da zuwan sabon labarinmu ƙayatacce sabo daga Ramlat Abdurrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Maidam. Ku kasance da kundin Hausa Novels a cikin ƙayataccen labarinta mai suna Matar So na Ramlat Abdurrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Maidambu, tare da ni Abban Dausayi.